Assalamu alaikum. Ya haka ne, ai ya kamata a ce kin bani wannan wani irin abu ne?
Wa me zan baka ne?
Abin da kike boyewa. Me wannan? Kai? Ikon Allah. Shi ne biki sanar da ni ba? Wannan ai abin murna ne. Kamata a ce tun wuri kin sanar da ni.
Ai na ƙi gaya maka ne saboda in baka mamaki kamar yadda kake yi yanzu.
Kai. Na ji daɗi. Na gode. Allah ya miki albarka. A'a. To fa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Baiwa Allah, ya kike kuka ne? Bai kamata ki riga kuka ba. Wannan kukan da kike yi fa ba zai cire ki daga cikin matsalar nan ba. Kin gane? Sai dai ma ya ƙara miki damuwa a cikin ranki, wanda mu kuma ba san haka muke ba. Na san duk matar da ta tsinci kanta cikin wannan halin ta rasa ɗanta, dole abin ya dame ta. Amma ya zaki? Tunda an nuna ba a damu da ke ba, me ya kamata ki? Sai ki yi ƙoƙari ki cire abin nan a ranki. Kar ki bar shi ya dame ki, ki riƙa kuka koyaushe. Da fata kin fahimci haka.
Kana so ka ce in cire komai a raina? Na ɗauka babu abin da ya faru. Mutumin da muka shafa tsawon shekara 5 da shi. Mutumin da ya so ni, ya nuna min yadda ake soyayya. Sannan kuma daga baya a ce min baya so na.
Kinga baya son ki. Da a ce yana son ki, ba zai guje ki ba, ya goyi bayan mahaifiyarsa. Saboda kina cikin wani hali da ya kamata a ce yana kusa da ke, yana tarairayar ki, yana fahimtar matsalolin da ke tare da ki. Shi ya kamata a ce yana rarrashin ki yanzu. Amma baya nan. Sannan ki ce yana son ki, baya son ki. Ya kamata a ce kin cire shi a ranki dan bai damu da ke ba.
Ƙarya ne. Duk abubuwan da ya faɗa miki ba gaskiya ba ne ba. Kowa sun ina son matata, ko matata tana so na. An yi mun haka ne saboda a cin mutunci, saboda an ga babu yadda zai.
Da aka ce wa kare ana biki a gidanku, cewa yi gani a ƙas idan kana son ta, ka cire ta daga cikin wannan halin, ka kuma bijirewa maganar mahaifiyarka.
Abin da kai ne zai bi ka halin nasara ne. Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa. Abin da kai, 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 abin da kai.
Abin da ake gaya maka gaskiya ce ake gaya maka. Ka san kai ɗan gata ne. Kuma irin yadda Hajiya ta gwada maka gata ya kamata ka bi umarninta, abin da duk take so ka yi. Abin da kuma ba ta so ka ƙaurace mashi.
Haka ne. Ni ɗan gata ne, ban yi miki musu ba. Kuma duk farin ciki da mahaifiyata take nema a wurina zan iya saka ta, amma ku yi haƙuri sai lokacin sata farin cikin yayi sannan zan saka ta. Idan ba haka ba, wallahi kuna ji kuna gani za ku sata rasa ni.
Oh, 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 oh. Ina dalili? Ba ruwana. Ba ta rasa ka. In dai sanadiyya ta ce, to ba za ta rasa ka ba.
Saboda kun tirsasa ta, ta sa na saki matata wacce nake so. Ban yi niyya ba.
Sannan kuma yanzu kun zo kun sa ta dole sai an yi mini auren dole wanda ba na so. Wannan wace irin rayuwa ce? To billahi lazi la ilaha illa huwa na ga miki. Wallahi in dai ba su kuke ta rasa ni ba, ya kamata ku daina shiga tsakanin ɗa da uwa.
Yau wa shiga? Ai hidin gaskiya ce, gaskiya ce kuma tunda baka so. To ba zan ƙara gaya maka ba. Insha Allahu. Kuma ka zauna inda ka tashi. Ba ta haƙuri.
Hajiya, ba fa wani abu na ci ba fa.
Ka ba ta haƙuri na ce, ka san wace ce Hajiya Nafi a gurina? Ka san irin kyautatawar da ta yi mini sanda nake buƙatar taimako? To idan har ka san ba za ka iya auren Samira ba, to sai ka lulluɓa ka tafi kasuwa ka je ka nemo sabuwar uwa ka siyo, don ni tsine maka albarka zan yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a Hajiya. Ni ba zan zama siga ki tsine wa ɗanki ba. A'a. Ki haƙuri.
Tuntuni na sha faɗa maka wace ce Hajiya Nafi a wajena. Ta kyautata min. Ba kaɗan ba. Shi ne yanzu za ka zo kai wannan? To in har ka ce ba za ka bi abin da ta ce ba, sai dai ka nemi wata uwar. Ba ni ba. Na gaya maka, ina zuwa Hajiya.
Duhun kai ya yi wa ido lullubi, zuciya ta bakanta ta rufe.
Wasan Fulani a gaban tukubar mahauta biyo ki ba zan
Hello? Na mama, ina wuni? Lafiya lau. Eh, ina gida. To shikenan insha Allah. Ga nan zuwa. Yawa sai na zo.
Me ya faru? Allah ya sa lafiya ne.
Lafiya lau, wai mama ce take son gani na.
To kaga ya kamata aikata shi ka tafi ko?
Shikenan.
Na lafiya tsakanina da ke idan har kika tattara abubuwan da suke faruwa kika mai da su baya.
Allah sarki. Wallahi babu komai. Ai mama ce ta samu da kai har Allah ya kama wannan karan. Kuma ita ce tafi dacewa ta samu duk abin da take buƙata a gare ka. Soyayya ta da kai bai kai soyayyan da Allah subhanahu wata'ala yake sa wa uwa da ɗa a cikin zukatansu ba. Don haka wallahi kar ka sa komai a ranka, ni babu komai.
Na gode sosai kuma ina alfahari da ke da na samu mata mai hankali, mai natsuwa kuma mai fahimtar abubuwa. Allah ya bar mu tare.
Amin amin.
Yawa.
Yanzu dai a zuba maka zoɓon nan?
Zuba min shi in ba shi mamaki yanzun nan. Kuma ki cika min kofi zaki fal.
A'a. Gaskiya ni kaɗan zan zuba maka. Kai daman ka cika wayo. Duk ran da muke cin abu kai kake riga ni cinyewa.
To shikenan, idan ma kika ce ba ki zuba min ba, sai in haƙura in ƙyale ki wallahi. Kayan Allah ai na annabi ne.
Umma, tunda kin kina rashin lafiya kuma zaman ki a nan bai dace ba, me zai hana mu koma gida da ke?
To, haka. Rashin kunyar taki har ta kai ki tsaya a gabana ki kalli tsabar ido na ki ce mun ki gaya min magana da kika ga dama ko? Ya yi kyau. Abin da kake so kenan. Gashi nan kuma ka samu.
Hajiya, ki haƙuri. Ba wai haka take nufi ba. Ba ki gane abin da take nufi ba ne shi sa kika mata wannan fahimtar. Amma ki haƙuri.
Ba na son ganin ta inda nake. Kar ka ƙara kawo min ita.
Hajiya, yarinyar nan tana miki biyayya kuma tana ƙaunar ki yadda ya kamata. Amma kin sa auduga kin toshe kunnenki. Kin ƙi ji, kin ƙi ganin abubuwan da take miki na kyautatawa Hajiya. Dan Allah dan Annabi Hajiya, ki haƙuri ki karɓi yarinyar nan a matsayin surukarki.
To ba zan ba. Ba zan karɓe ta a matsayin surka ba wannan yarinyar. Dan ba na ƙaunarta kuma ba na son ta. Kuma ba zan ƙaunace ta ba. Ba na son ganin ta inda nake. Kar ka ƙara yi min ma maganarta. In ko ba haka ba ranka zai ɓaci fiye da yadda ba ka zato.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai.
Don Allah don Annabi Habib, ka taimake ni ka sake ni. Idan kana tare da ni wallahi ba za ka taɓa samun farin ciki ba. Mama ta sha wahala a kanka. Ita ce ta rene ka. Sai yanzu kuma ta umarce ka kai mata abu ka ƙi akan wacce ka haɗu da ita rana tsaka? A ganina idan kai mata haka kamar ba kai mata adalci ba. Kamar ni ce na haifi ɗa, na umarce shi da ya min abu, ya ƙi, ya kake tunanin zan ji a raina?
Ni fa ba zan sake ki ba. Babu dalilin da zai sa in sake ki. Ba laifi kika min ba. Ba ki min wani abu da zai sa in sake ki ba. Kawai sai a ce in sake ki? To ba zan rabu da ke ba. Ni tsakanina da ke mutuwa ce za ta raba mu da ke.
Ya zaki saka ki cikin gaba ɗaya kin canja, kin fita daga hayyaci, kin zama kamar baki da ci. A wajen mutanen gidan kin zama sabuwa. Gaba ɗaya ɗabi'unki da halayenki da suke faɗa sun canja. Kawai saboda wani wanda yana can ya yi aure, ya ma manta da ke, yana yin rayuwarsa yadda yake so. Kin ga, a shawarci abin da nake so da ke, ki ɗauke shi ki saka shi a cikin jerin sunayen matattu. Ki manta da duk wani al'amarinsa, ki sake sabon shimfiɗi na rayuwa. Da fatan kin fahimce ni.
Habib ba mutuwa ya ba, don haka ba zan taɓa manta da shi ba har abada.
Ashe da nufi kai yi min haka don ka so aurenta. Ai mu gani na sani ba kamar ƙaunarta.
Samira! Samira!
Lafiya Habib da irin wannan ƙwallon kira haka?
Jibi gidan nan fa. Ya saka mun gida a haka? Bari ki ji. Idan ke ƙazama ce, ni ba ƙazami ba ne ba. Kuma matata zaɓi na wacce nake so ba haka take kula min da gida ba. Saboda haka ya zama dole ki zama mai tsafta.
Sai an yi magana ka ce matarka, matarka, zaɓinka. An gaya maka baiwa ka kawo da za ta dinga maka tattare-tattaren gidanka? To bari in gaya maka ji, ka sani da kyau, bautan aure ka na gidanka ba dafa maka abinci ko tattare-tattaren gida ba.
Oh, ni za ki gaya ma haka?
An faɗa maka haka. Fi na kai da ba zan mayar maka da raddi ba.
Gaskiya ne. Shi sa aka ce barewa ba ya taɓa yin gudu ɗanta ya rarrafe ba. An yi gado ko? To Allah ya sauwaƙe.
To wallahi ni ban yi gadon ƙazanta a gidanmu ba, sai dai idan kai kai gado ban yi.
Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa. Abin da kai, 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 abin da kai.
Yanzu ke haka zaki ci gaba da zama kamar baki da mafaɗi?
Ya kuke so na dinga shiga rayuwata ne? Ko kuma so kuke na shiga ƙangin da ya fi ƙangin da na shiga a baya? Duk yadda na kai ga son aure, aure ba zai yiwu ba a halin yanzu. Jariri ba zai taɓa zama da mahaifata ba. Wannan kaɗai bai isa ya tarwatsa rayuwata ba, saboda na san ba zan iya samun ɗa ba. Kuma wanda na samu matsalar domin sa ma, an ce ba mu dace da juna ba, tsabar rashin jin tsoron Allah.
Sun watsi da ke, sun manta ki. Sun manta da duk wani abu da ya shafe ki. Amma kuma ke kina nan sai tunanin su kike koyaushe. Me yasa zaki wa kanki haka? Me yasa Allah zai cire ki daga cikin duhu ya kawo ki cikin haske amma ba ki gani ba? Me yasa zaki kuntata wa kanki akan abin da bai kamata ki kuntata wa kanki ba? Eh?
To yanzu idan na ce zan yi aure, waye zai amince ya aure ni?
Garin dama ina da ra'ayinki. Allah yana gani. Ita ta sani. Ban san yadda zan bullo miki da buƙata ta ba amma tun da yanzu gashi nan kin furta da kanki, wallahi a shirye nake in aure ki. Kuma ina tabbatar miki da cewa idan na aure ki zan fifita bukatunki akan nawa bukatun.
Gaskiya bana buƙatar ka a halin yanzu, don ba zan iya aure ba. Na gode da irin kulawa.
Zan haƙura da ita. Amma ba wai dan ina so. Sai dan wannan hanyar ta bullo min da ita.
Ka yi haƙuri, ni zan bi duk yanda zan bi in shawo kanta.